Allah yadda. Saboda mu ba a koya mana tashanci ba, mu zo na kuma ɗan tasha ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kar a ce ko kage na mishi ko na mishi sharri, bari in kunna abun da ya faɗa kowa ya ji. Shin wannan abun ya dace ya fito ya faɗa ma manya-manyan malamanmu irin wannan abun ko bai dace ba? Kuma a inda ya zauna ya yi wannan abun, wannan gurin, a wannan muhallin da yake, ya dace ya fito ya yi ire-iren waɗannan maganan ko ba su dace ba? Wannan shine abun da nake so a mana hukunci don Allah. Wai shi ba zai iya fitowa ya ba wa Abul Fatahi haƙuri ba, ko ya ba wa malamanmu haƙuri ba. Suna ɗan daudu jakuna. Eh, ɗan daudu jakuna. Malamanmu alhamdulillah ba ɗan daudu ba ne ba, a same su suna dafa tuwo ba, ba a same su suna ma mata kwalliya ba, ba a same su suna ma mata kitso ba, ba a same su suna aikin daudu ba. Don haka su ba su siffantu da aikin daudu ba. Aikin daudu aikin ka ne, kai ka fi kama da ɗan daudu. Na rantse da Allah, ku dubi siffansa da kyau, wallahi wa ya fi kama da ɗan daudu? Don haka kai ka fi kama da ɗan daudu. In ka ga dama ka ba shi haƙuri, in ka ga dama kar ka ba shi haƙuri, akwai ranar nadama. Akwai ranar me? Akwai ranar nadama. Ranar da me? Ranar da ake ainihin bayyana abubuwan da suka yi ɓoye. Yawma tubla sara'iru ko? Tana nan tana zuwa, kar ka damu, kar ka ba shi haƙuri. Bai nema ba ma ka ba shi haƙuri, ka riƙe hakurinka, ya yafe. Ya yafe hakurinka. Malamanmu za su yi amfani da fawa ko izza ta gwamnati, saboda gwamnatin 'yan ɗarika ne, ko gwamnatin 'yan izala ne, ko gwamnatin dukkan mutanen Bauchi baki ɗaya. Babu amfani da fawa na gwamnati. Babu amfani da fawa na gwamnati. Wa ta yaya da amfani da fawa na gwamnati a cutar da kai? A kan yaya da a cutar da kai? Kuma wai sun je sun yi bincike a kan shi saboda su ba su da aikin yi, ba su da abubuwan yi, sai su je su zauna su yi bincike a kan shi a kan me? Kai kuma kaiwa za su ɓata lokacin su saboda su yi bincike a kanka? Wannan wallahi ƙarya kai. Su ɓata lokacin su su yi bincike a kanka akan me? Akan ba su da aikin yi, ba su da abubuwan yi. Har kana tunani suna da lokacin da ma da su kunna wayansu saboda su saurare ka su ji me kake faɗi, har su ma je su ɗauki mataki a kanka? Sai dai magoya bayan su, masoyan su, ire-iren mu, wataƙila maybe za su iya ɗaukar action ko su yi wani abu, amma su kan wallahi ba su da lokacin ka. Ba su da lokacin ka, dan karyan ka ya karya, ba su da lokacin ka wallahi. Kai kuma kaiwa. Kar ka ba da haƙuri. Wai da kai jahilin malamai, da kai ɓaro, da kai ainihin ɓeran faila, don Allah, don Annabi. Wannan yaro, wannan yaro, don Allah, don Annabi. Wannan yaro, ni a ganin da nake mishi, a fahimtar da nake mishi, bai kai matsayin ma da zai je kwanta a gaban waɗannan ya nemi ilimi ba.
Wallahi bai kai matsayin da dai je ya sunguna ma a gabansu ya nemi ilimi ba, sai dai ya je ya kwanta a gaban ɗalibansu na biyu ko na uku ko na huɗu su mishi darasi. Amma shi bai kai ba ma, bai kai munzilin da ma dai je gabansu har ma su ba shi ilimi ba. Amma kai ce mutu wai jahilai, ɓeran fato, kai kuma ɓeran me? Kai kuma karen haushi, karen haushi, karen haushi da ba ta da amfani. Ba mu da zarra, mu ba mu da zarran da ba mu samun izza ko mu samu wani fawa saboda mu cutar da mutum. Wannan ba halin mu ba ne, kuma ba aikin mu ba ne, kuma ba za mu taɓa haka ba. Ba za mu yi amfani da magoya baya ba, ko mu yi amfani da wani mulki ko wani abu saboda mu cutar da musulmi ba, don mu cutar da musulmi ba aikin mu ba ne ba. Ba za mu zo a ce musulmi ya walakanta saboda mu ba. Sai dai in ka taba abun da ba a tabuwa, to nan da mu sai mu ga iya ƙarfin mu. Amma wai saboda ka taba malamin mu ko ka taba mu, wai kai tunanin cewa da mu yi amfani da fawa da Allah ya ba mu ko wata izza saboda mu cutar da kai, awa akan me? Wannan ba halin mu ba ne ba. Ha, bare ya zauna ya kalle ka baka, ya zauna ya kalle ka kankari haki, ya zauna ya kalle ka yana da abun yi, yana da abu ne da ya zauna kalle ka, wallahi gwamma ya buɗe Ahalari ya dinga mai da ya fi mishi ganin ka, ya kalle ka ya ce me ilimi yake koyarwa ko amfani da ilimi ko wani abu na ilimi ne a tare kai da zai sai har kalle ka ya samu abun karuwa, ko lawa take da shi ko wata ke ɓata rayuwarsu. Bare je zai zauna ya ga kana hallaka wasu bayin Allah, gwamma ya zauna ya ji me da me da me kashe saboda ya warware magananka. Wa ya taɓa kula ka? Shirmen banza, shirmen wofi. Ba mu salwanta rayuwar mutum, ba mu salwanta rayuwar mutum. Salwanta rayuwar mutum ba namu ba ne, wannan aiki ne na Allah, hakki ne na saboda ka taba mu ko ka taba shakhsiyan mu ko janabin mu ko ka kushe mu ko ka rushe mu, in wala wannan duk barin mu da kai. Wannan kawai kai ta mase macen mu bata mase mu ba, wallahi tallahi. Duk abun da haka dama ka faɗa a kan mu, in ka mana sharri ko ka mana kage da abun da bai da kyau, ko ka siffanta mu da wasu munayen aiki waɗanda duniya sun sani waɗannan ayyukan. Misali ko ka ce wa mutum shi ɗan kaza ne ko shi ɗan kaza ne, to nan dole ne yi kara ka saboda ya nemi hujja daga gare ka da cewa shi ɗin nan yana abu kaza. Amma don ka ce mishi shi ɗan bidiya ko shi mushriki ko shi menene ko shi kaza, wannan kai ta rage ma, kai ta mase ma. Kai ke tunanin cewa idan mutum ya taɓa ka da ka yi mene, za ka yi karansa saboda me? Amma dukkan mu wannan in ga dama ka ta zagin su mana, sai me? In dai hari ya kai ashe sun yi karanka, to watakila maybe ka musu kaje ko ka musu sharri akan wani abu daban. Amma in dai don zagin kaciyan su da zagin ilimin su da zagin menene su, wannan ka ci gaba da yi, sun kai ne yasa ka taɓo su. Inda ba su kai ba, da ba za ka taɓa su ba wallahi. Inda ba su kai ba, ba za ka taɓa su ba. Saboda Allah ya musu wani kyautan da bai maka ba, Allah ya ba su wani abun da bai baka ba, sun sole ma ido. Da kai da su tsakani da Allah, wa ya fara taɓa wani? Da kai da su wa ya fara kula wani? Da kai da su wa ya fara ma wani raddi? Da kai da su wa ya fara zagin wani? Da kai da su wa ya fara cin mutuncin wani? Tsakaninka da Allah, su suka fara cin mutuncinka ko kai ka fara cin mutuncin su? Wa ya taɓa fitowa ya kula ka? Ni ban gamu da wannan katun ba. In ma an yi ban gani ba. Ban ga inda wani malaminmu ya fito daga cikin waɗannan yau ya zauna yana ɓata lokacinsa kamar yadda nake ɓata lokacina yanzu saboda wai ya mayar da martani ba. Wannan ƙarya ke. In kuma akwai, ina buƙata in gani, a saita min shi inda zan je in yi shi. Wai baka ji. Wai idan da ubanninsu Suke yawo, idan da ubannin suke yawo, babu shegen da zai ba da haƙuri. To shin wanda bai da wanda kuma shege kuma taɓa uba ne? Tabbas duk wanda ya fito duniya da ubansa, amma na ai uban ba da kake ba ne, wato kenan ya san ma suna da uba. To in dai suna da uba, to su ba shegu ba ne, sai dai kai ne ka dawo shege. In dai kace da ubannin, in dai da ubannin su suke yawo, to ba shegen da zaka ba ma wai. To ai shege bai da uba, a sai kenan ka san ubansu, ka san iyayen su, kenan su ba shegu ba ne, kai ne shege. Kai ma ka rubuta an ce maka kai ne shege. Malamin mu kab babu shege, kuma kowa da ubansa. Ka dube su, sun yi kama da siffan irin siffan ka. Da kai da su a duba waye cancanta a ce yana da uba, waye cancanta a ce yana da uba. Da kai da su dube ka, a dube su, a dube shi, waye cancanta a ce yana da uba? Waye addu'an uba ya fi cancanta ko kama a gunsa? Waye annuri iyaye fi fita a fuskarsa? Waye soyayya ta Annabi Muhammad ta bayyana a gurinsa? Wallahi ba shegu ba ne. Wannan abubuwan su yasa na fito na cewa din dan yi mai da martani. Ba yadda ka zo ka sheginta malaminmu kuma ka zagi ubanninsu ka tafi a banza, ba zai yiwu ba, saboda suna da masoya magoya baya ga mu nan, kuma dole mu fito mu rama musu, don kai sa'an mu ne, don baka fi mu shekaru ba, wallahi shekaru baka fi ni ba. Ba dalilin da zai sa kuma ka zo ka ainihin zagi malamin mu haka kawai firi ka ci a banza. A wannan ba zai yiwu ba, wallahi, wallahi ba zai yiwu ba. Haka malamin mu ba shegu ba ne, kai ne shege, kai ne shege. Waziri wani waziri, wazirin ina? Waye naɗa ka waziri? Wazirin mahaukata ko wazirin karnuka? Sai dai wazirin karnuka ko mahaukata, amma banda wazirin masu hankali kan ƙarya ke ba inda ka da waziri. Shirme.
Wannan shi ne saƙon da na ba ku na ƙarshe. Kuma na rantse da Allah, kai jahilin malamai, da kai maluhu, da kai gidan aida, dan Allah idan ba ku yi kutun kutun ba, in ba ku saka kuɗin ba, aka kama ni aka rufe muku ni ba, Allah ya tsine muku albarka. Duk wanda ya fasa a cikin ku ya fasa sa a ce an kama ni, Allah ya tsine masa. Idan ka rantsa akan maganar kama ni, Allah ya tsine ma albarka. A yanzu kamar da wani ka sa kama ni. Na jima da gaya ni ba da wata dogon buri a rayuwa.
Kare mahaukaci, wai idan ba suka rungunta mishi, in suka rungunta mishi ba su yi karansa ba, aka ci mutuncinsa ba, aka ci zarafinsa ba, wai Allah ya sine musu albarka. To wannan sinin fa za ta koma kanka. Wannan ya tabbata kai sinin ne, saboda a tarihi ka taɓa jin inda ɗan ɗarika ya wulaƙanta ɗan adam ko ya kaskantar da ɗan adam? Ka taɓa ji a tarihi? Ni ban taɓa ji ba. Inda yau ɗan ɗarika cikakke wadda zuciyarsa ta shiga da ainihin zikiri, ta shiga da soyayya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a cikin yau ya fito ya wulaƙanta mutum, wallahi ni ban taɓa ji ba ko ban taɓa gani ba. A ina ka taɓa jin haka? Don haka mu ba za su wulaƙanta ka ba idan baka da dogon buri. Idan ma menene yake nufi, ai ka taɓo, akwai gurin da za ka je ka taɓo, ka taɓo gurin mana ka gani. Ka ga zo kana kumfan barazana, kana maganan banza, maganan hauci, maganan mara lissafi da hankali. In kana da hankali, akwai inda za ka je ka taɓo, ka taɓo gurin ka gani. Na rantse da Allah, in dai da gaske ke bai da dogon buri, bai da dogon buri kamar yadda ya shego bai da dogon buri, to na rantse da akwai inda zai je taɓo, ya je taɓo guri ya gani. Ka taɓo gurin, saboda ka san waɗannan ba abun da za su maka, saboda su wa man yaqtil mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha. Duk mutum da ya kashe mutum, duk mutum da ya kashe mutum, duk mutum da ya kashe mutum ila ghairi haqqin, ba akan wata haƙƙi da ta shafi shari'a ba ko umarni na Allah ko na manzon Allah ba, in dai wannan haƙƙin bai hau kanshi ba, to in ka kashe shi saboda ka kashe mutum mumini, ko da kafuri ne ma, ba a kashe shi ila ghairi haqqin, don ba a san gaba ko zai iya dawo mutumin kirki ba.
In ma da a yanda da mutumin banza. To don haka ba a kashe mutum haka kawai sai da dalili. Don haka mu mun san da wannan ayan, kisa ba namu ba ne, kuma ba mu kisa, kuma ba za mu taɓa yin kisa ba har abadan abadina, cikin yardan Allah, cikin ikon Allah. Don haka mu ba wannan hali ba halin mu ba ne ba, ba za mu ma wannan ba, ba za mu ma wannan ba. Kuma ba za mu ci mutuncin ka ba, ka ci gaba da cin mutuncin su, ka ci gaba da mutu karerayi da kasafi, ka ci gaba da yin komai. In hakan ya ma daidai, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da. Amma don Allah ka sani, duk abin da yake yi in dai ya kai zagi da menene, don Allah kada ka yi ta cikin masallaci, saboda ɗakin Allah ne, kuma kana kan kujera ta malanta. Kuma don haka ka sani kana nan a madadi ko matsayi na ainihin mutanen kirki ne a wannan guri. To kuma zalla banda ashar a cikin masallaci babu kyau. Ka daina zagin mutane, ka daina wulaƙanta mu, ka daina zagin ubannin ku ko ubannin ku ko shegu ne ko kuma ne. Wannan kare yake. Ka san dai waɗannan suna da iyayensu, suna da uwa, suna da uba, kuma an aife su ta hanya mai kyau, ka sani. To babu da daga lokacin musu shegu. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za mu taɓa yadda ba. Waɗannan dalilin su yasa ka ga na ƙarfafa, yasa na fito, har ma yasa na ainihin yi magana a kanka. A ga wata ma wani ma, duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. A baka shirya ba, wallahi bai shirya ba, ƙarya ke. Na rantse da Allah kare yake ka shirya kan wannan ba. Idan ka shirya kan wannan da tun ai da ba tare da ka fito ba. Wallahi da ka shirya, inda da gaskin ne ya shirya, ba ta nan da fito ba. Ya fi kowa sani ta inda zai fito. Wallahi ya fi kowa sanin da inda zai fito. Wallahi ya fi kowa sanin da inda zai fito. Allah ya daidaita mu. A ji. Wannan ya nuna cewa ba ku bai da tarbiyya, tarbiyya ma inda ya bi bai bi kuɗin ba. Tarbiyya ba tarbiyya. Ka dinga zagin uba, ana ba uba a aljihu a yau da shi ne? Kai da uban kai yawa cikin aljihunka? Ba da uban ka ke yawa, to inda ba ka ɗaukan uban ka kaza a aljihu kai yawa da cewa ai kaga ko da yake mai uba ne dai a zo da ubansa ba, ya san da cewa suna da uba da zai a zo da ubansu. Wallahi shine ya san suna da uba da su yi ado da ubansu, shi ya sake ko da ubanninsu suke yawo ba zai ba su haƙuri ba. Wato haka ke da shi ya nuna cewa ma wataƙila mai bai da uban da yana da uban da wani karɓar wannan maganan ba. Allah ya taimake mu, ta mu dakata ka da musallan mai shayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda muka kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka haɗa tsakanin ka haɗa kawunan musulmai da hankalinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare imanin mu ya kare.